Da farko dai sunana Amina Ibrahim, wacce aka sani da Momi Nijar. Sannan kuma shekaru na 22. Mahaifina buzu ne, buzun Agadas, Ciro. Sannan kuma mahaifiyata Songai Boroci ta Tilaberi. Na fara wannan aikin tun ina karama, tunda abu ne wanda yake bani sha'awa tun ina da shekaru kusan 13, 14 haka. Ina yawan kalle-kallen fina-finan Hausa, suna burge ni. To a lokacin na fara yi tun ina karama, abun bai girma ba dai sosai, tunda lokacin a ina karama babu wanda yake ba da ra'ayin cewa zan iya yi. Kowa dai maganar shi akan karatu na, in ci gaba da karatu, abu ne wanda kar na yi, kar na yi. So da kaɗan da kaɗan an gane cewa abu ne wanda ina ra'ayin shi sosai. Aka ce to me zai hana in fara? Amma dai gaskiya abu ne wanda bai bani sauƙi ba, tunda a cikin 'yan uwanmu ba kowa yake so ba. To a hakan dai aka fara da matsaloli, amma daga baya akwai wanda suka goyi bayana, suka ce to tunda dai bai hana ni in yi karatu ba a lokacin, babu matsala, zan iya yi. Abin da ya fara bani ra'ayin yin waƙa da fim, gaskiya tun ina karama ina son waƙar Adam Zango. Ina yawan kallon waƙoƙin shi da fina-finan shi. Gaskiya shine wanda zan iya cewa shine jarumi na na farko tun ina karama, kuma har yanzu yana cikin jaruman da nake buƙata. Eh to gaskiya bayan harkan waƙa da fim da nake yi, ina harkan business. Sannan kuma ina da burin in ci gaba da karatuna, tunda akwai lokacin da na tsaye da karatuna akan wannan fina-finan da dai sauransu. Waƙa tana biya, waƙa kuma wani lokacin ba ta biya. Amma dai tunda abu ne wanda passion ne, kuma kana so zaka kai saƙo, ko da nasara a cikin waƙar ko babu nasara dai, idan har saƙon nan naka zai je, mawaƙi ai shi bayi da wani damuwa. A waƙa zan iya cewa na samu nasarori da dama. Ina ganin nasara ta farko wanda zan iya cewa na yi alfahari da shi, ni ce wacce na fara kai mahaifiyata haji. So kaga kenan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba zan taɓa mantawa ba. Sannan kuma ƙalubalen da na fuskanta a cikin wannan aiki suna da yawa. Akwai lokacin da ba zan manta ba, wani lokaci da daddare an kira ni wani wasa. Na shirya na fita ba tare da an sani ba, da ni da yar uwan mamata, tunda ina ganin ita ce ta kusa da ni. To duk shawara da ni da ita muke yi, tunda mun san cewa idan muka faɗi ba za a bar mu mu je ba. To sai bayan mun je wurin wasan, muna cikin jin daɗi, mun faranta wa kowa a wurin taro. Bayan mun dawo gida aka fara yi mana faɗa, akai ta faɗa, akai ta faɗa, har aka kulle mu cikin ɗaki. Gaskiya an bani wahala, don har duka an taɓa yi min akan wannan aikin. Idan za ka yi fim ko kuma kana so za ka yi aikin harkan waƙoƙi da dai sauransu, gaskiya ban taɓa jin labarin nan ba, kuma ba gaskiya ba ne akan wai dole sai yarinya ta fitar da tsiraicinta ko kuma a'a sai an yi amfani da ita wurin wani hanyoyi wanda ba su dace ba kafin ta yi wannan aikin. Duk wannan labarin ba gaskiya ba ne, kuma gaskiya hakan bai taɓa kasancewa ba, domin ni kan kaina shaida ce, domin wannan aikin ina yin shi ban taɓa ganin irin wannan alamun ba gaskiya. Eh to fim ɗin da na fara shiga a ciki wanda muka yi, sunan fim ɗin Bazata, shine aikin da na fara yi. Na fito a ciki da ni da KB International, Salisu S Fulani, Garzali Miko da dai sauransu. Kiran da zan yi ga 'yan uwana matasa, daga mata har maza, waɗanda suke so za su yi wannan sana'an, kama daga harkan fim har zuwa waƙa, shine ku riƙe mutuncin kanku, sannan kuma ku dage, don gaskiya za su fuskanci ƙalubale da yawa. Kamar yadda na fuskanta, ba kowa zai yi ra'ayin wannan aikin da suke so za su yi ba, amma kuma da sannu da sannu, idan har suka gane cewa hanyar da suka ba hanya ce wanda za ta kai su ga mahallaka ba, na tabbata za su gane kuma za su fahimta. A gani na harkar fim da kuma waƙoƙi, dandali suna da mahimmanci kuma suna da ci gaba a ƙasar mu ta Nijar, domin mu ma Nijar muna da abin da za mu iya yi wanda za a kalla, ba wai sai wata ƙasa ba an yi sannan su kalla. Mu ma namu da kanmu za mu iya yi mu kalla, amma kuma sai da ci gaban ƙasar mu. Idan har suka tallafa mana, na tabbata za mu ci gaba. Gaskiya wanda zan iya cewa idan ina alfaharin in yi aiki da shi a Nijar, gaskiya cikin maza zan iya cewa babanmu Nura Malam. Gaskiya aikin shi yana burge ni gaskiya. Sannan kuma a cikin mata ina so zan yi aiki da Soga. Waƙoƙinsu suna burge ni, sannan kuma mutane ne wanda gaskiya ana sauraron waƙoƙinsu. To ni ma mai zai hana in yi aiki da su? Abubakar Kasim yana tambaya: Est-ce que tu es toujours en couple avec S Fulani? Je ne suis pas en couple et puis c'est juste un collègue.
Aiki ne kawai ya haɗa. Dan dai ku burge ku ne, ba wai dan saboda ku ɗauka soyayya muke yi ba. Gaskiya ba soyayya muke ba. Wannan tambaya ta Muhammad Abdallah, yaushe zan yi aure? Aka ce komai na Allah ne, lokaci ne. Idan har lokacin shi yayi, zan bar aiki na kuma in yi aure. Ba wai ba zan bar aiki na bane, duk lokacin da aure ya zo min zan bar aiki na, insha Allah. Abdul yana tambaya me yasa bana zabarmanci. Ai salan zarum sanni barkan si salan ai zarum sanni dai sino ai si salan zarum sanni me sino ai salan zarum sanni. Ina sanar da masoyana cewa insha Allah nan ba da daɗewa ba za ku.